Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da like da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 16. Da haka ya baro mata ɗakin, bai bi ta kan ɗakin su Ummi ba, dan ya san mahaifinsu na nan. A inda ya bar Hamna ya sami ta tayi shiru, yana mata albishi ta ji daɗi, amma da ya faɗa mata dole za ta kasance a duk wata sabga, sai kuma ta mararece ta ce, "Amma ya Amar, ai kamar ba a rabu da Bukar ba ne aka haifi abu." Dariya ya ce, "To yanda za mu yi shine bara na samu Hajiya na faɗa mata kin amince da auren ma kawai." Da gudu ta nufi falon tana faɗa, "A ya Amar, ba sai mun yi haka da kai ba." A gurin Junaid ma farin ciki ba a magana. Jibril ya taya shi murna sosai, inda Amar ya yi gum yana kallon su. Da wannan kawai suka samu suka kwanta da huta gajiya. Ko da Zaituna ta shiga gidan yau ma babu wannan hantarar da kyara. Abin mamaki ne shine wanka da Jumma ta ce ta yi sai ta kwanta don ta ji daɗi. Haka ta shiga wanka, amma bata jima ba ta fito. Ta zo aje botikin hannunta ne ta bukkar kawo Mamu ta ci suna hira a harshen Fulatanci. Kawo Mamu ta ji ya ce, "Ki dinga matsa mata fa tana wanka akai akai, dan ni dai ba zan iya fitar da wasu kuɗi ba don gyaran jikinta." Shi kuma Alhajin ya ce baya son ƙazanta da tsami. Jumma ce ta ce, "To yanzu ma ba a gaban ka ba na ce ta je ta yi wankan ba? Ni wallahi har yanzu ina ɗan ɗarɗar da lamarin ne, ba na son mu shiga bakin duniya, ina gudun a zo mutumin nan kashe ta ma zai yi." Cikin faɗa kawo Mamu ya ce, "Ke wace irin jahila ce? Na faɗa miki ba kashe ta zai yi ba, buƙatar shi kawai ya ce zai biya ta dubarar ta fa, saboda akwai aikin da yake so ya cimma. Kullum ina gaya miki amma kina wani bauɗewa kamar ke ce za a yi abin da ita." Shiru dai Jumma ta yi don bata iya masifar wannan batu da Zaituna ta ji shine yasa ta ji kafafunta na rawa, jiri na fusgarta. Cikin wani mawuyacin hali ta kai kanta bukkar su. Zaune ta yi a ƙasa inda ta shimfiɗa tsohon hijabinta a kai. Kasa fahimtar halin da take ciki ta yi, tsabar ruɗin da ta shiga, tunda ta ɗora idonta wuri ɗaya ta kasa ɗaukewa. Hakan yasa hawaye bin fuskarta wani bayan wani. Tambayoyi ne reras take wa kanta kuma ta kasa samun amsar su. Kawunta karuwa yake son mayar da ita, karuwar ma wacce za a dinga mu'amala da ita ta bayanta. Nawa ya karɓa domin wannan lalatar harkar? Wane ne mutumin? Me yasa sai ni da ban taɓa iskanci ba zai zaɓa? Me na yi kawu Mamu har haka da ƙiyayyar shi ta yi tsamari a kaina? Ya Allah, ga ni gare ka. Allah ka duba halin da nake ciki, kawo mu ɗauki, domin kuwa da na yi wannan rayuwar da yake son jefa ni har gwara na mace a ce bana raye. Tana gama wannan tunanin kuma sai ta fashe da kuka mai tsima zuciyar mai sauraro. Yadda ta ga safe haka ta ga wannan dare, bata rintsa ba, tana sakaɗa da warwara, ta rasa mafita akan yadda za ta yi. Da wannan har ta waye gari ta yi abin da ya sawwaka, ta nufi wajen aikinta. Gagas Family. Kamar kullum dai Hajiya na zaune kan kujerar ta saba zama, inda yara da ma wasu daga cikin iyayen ke zaune gefe, sai maganganu ƙasa-ƙasa, ko karyawa ba a yi ba bare kowa ya kama gabansa. Hamna da Amna da Jamila ce suka fito tare cikin shirin na uniform ɗin makaranta, dukansu da hijabi, amma banda Hamna da siririn ɗan kwali ne kawai ta ɗora. Kayan nasu komai ido ido iri ɗaya ne ita da Amna, hijabi kawai ya bambanta su. Yanda suka saba haka suka gaishe da Hajiya da kuma Sa'ada da Lieutenant da ke kusa. Ganin Amna da Hamna za su fita yasa Sa'ada cewa, "Yan biyu na, tafiya za ku yi ko karya ba ku yi ba?" Cikin tashin murya Amna ta ce, "Ummi, kin san yanzu ana kusan jarabawa ne, wallahi ana yawan yi mana jarabawar ba ta a class." Lieutenant ne ya ce, "To akwai kuɗi a aljihun ku?" Hamna ta amsa da, "Akwai Abba, sai mun dawo." Har sun juya za su fita suka ji muryar Hajiya ta ce, "Ke aikin ji sako na ko?" Juyowa suka yi, sai Hamna da ta ce, "Iya Hajiya, na ji." Cike da gadara ta ce, "Da kyau, tunda kin zaɓi zama yar fashion a madadin zama matar aure, sai ki je ki. Na san dai duk tsiyar da ba za ta wuce uwarki ce ke zuga ki ba, kuma ni na fi ƙarfin ta wallahi. Don haka babu inda za ki ji har sai an gama bikin nan." Shiru Hamna ta yi tana kallon ƙasa tana gunguni, inda magana kuma ta kashe Amna. Ita kuma ita kullum Hajiya sai ta zagar mana uwa, ta ɗora mata laifin da bata ji ba bata gani ba. A wulaƙance ta ce, "Ku ɓace min da gani." Juyawa suka yi suka fita. A hanyar su ta fita kuma suka haɗu da su Amar suka shigo falon. Gaisawa suka yi cikin mutunci kafin Hamna ta kalli Junaid, sai ta ji kunyar shi ta kama ta, kar ya yi tunanin ta ƙi shi ne. Shi kuma murmushi ya mata na suna cikin farin cikin kawai. Fita suka yi, Hamna na mamakin ko ina bus ɗin yau.
Suna nufa inda za su ɗauki motar su suka hange shi yana waya. Gaban su ne duka ya faɗi, wanda a wajen Amna sabon al'amari ne da ya fara zuwa mata yau. Masha Allah, cewar ta a zuciyarta. Hakika ƙananan kaya na bala'in mishi kyau kamar kullum, kuma takalmin shi kafa ciki ne inda ya ɗaura wuyan shi da necktie, kai ka rantse jan kunne ne idan ba magana yayi ba. Cikin tsoro Amna ke tafiya ta sanda kanta ƙasa don ba ta so su haɗa ido, inda Hamna da ke riƙe da makullin motar ta take gaba, sai ka ce idan sun je za ta yi wata tsiyar. Kasancewar ba tsaye yake wuri ɗaya ba, yana ɗan kai da kawowa ya sa shi ɗan zauna kan motar nasu. Suna isa suka tsaya inda Hamna ta ɗan riƙe kan mota tana nesa da shi ta ce, "Boss." Da sauri ta kama bakinta don ta san ko da gudu ya bi ta zai tarar da ita. Shi kuma yana ɗago idon shi akan Amna ya sauke, wacce ta tsaya da gaban shi nesa da shi. Ganin ta ƙi da su haɗa ido ya sa shi ƙarewa fuskar ta kallo, sai da ya gama kallon ta tas ya ɗan karkata idon ta ya kalli Hamna da ke bayan shi tsaye ta madubin mota. Kowace shigar da ta yi ta dace da ita. Amna kuma duk da tana cikin hijabi, amma kasa ita ma yar duma-duma ce kamar yar uwarta. Hakika Hamna ta fi haske, amma bai san dalilin da yasa yau kuma yanzu ɗaya da ya kalli Amna ba sai ya ga duhun nata ma mai kyau ne, sannan sai ya ga ta fi mishi kyau akan ita Hamna. A hankali ya miƙe daga kan motar ya juyo da dubansa kanta, babu alamar wasa bare raha. Kallon da yake ya mutsa mata lissafi ya mata cikin muryar shi da ke tayar mata da hankali ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Sai da ta turo baki gaba tana zunto shi ta ce, "Ina kwana?" Sake kallon surar ta yi sai ya ji haka kawai ran shi bai mishi daɗi ba, ganin kayan sun kama jikinta, duk da ba sosai ba ne suka matse ta, amma da yake an fitar da gurbin komai yasa komai ɗin fitowa. Masha Allah, fafaɗan ƙugunta ya kalla ta ƙasan ido. Da sauri ya ɗago cikin tsawa ya ce, "Don ubanki maza kuma ki sanyo hijabi, kuma wallahi ki ƙara bari na ganki babu hijabi sai na ci uwa ki gidan nan." Juya ta yi ta sa kukan shagwaba har da babbaga ƙafafu take tana tafiya kamar za ta yi gudu. "Shegiya," ya faɗa a ran shi. A zahiri kuma yadda ƙugun take kaɗawa ya sa ya ce, "Kankana." Dole ta tsaya ta juyo don kiran sunan da ya yi cikin wani yanayi ne da ke nuna ki fa kiyaye ni. Ƙara ɗaura fuska ya ce, "Ba za ki iya tafiya a hankali ba ne har sai kin tashi hankalin waɗanda ke kwance ƙasa?" Maganar nan da biyu sai dai ban gane manufarta ba. Daina bubbuga kafafun na ta yi, amma bata daina saurin ba da kuka, sai da ya ga shigarta ya ɗan juyo a hankali. Amna na ganin zai juyo kanta ta yi saurin cewa, "Ya Amar, na kwana?" A hankali ya taka kusanta yana kallonta da matattun idon shi da lokaci ɗaya ba za ka iya fahimtar manufar kallon shi ba. Sai da ya ga ya ƙure ta kaɗai ya tsaya kamar zai ci tuwo a saman kanta. Amna da ke jin kamar ta sako fitsari jira take ta ji ya ce, "Don ubanki baki yi abu kaza ba," amma ta ji shiru, gashi babu niyyar dan bata wuri ta sha iska. Shi kuma baiwar da Allah ya mishi yasa yake iya hango yanayin da take ciki a goshinta. Ji ta yi ya ce, "Kalle ni." Gudun laifi yasa ta ɗago ta sauri ta kalle shi, kamar sauka a kanta ta ji ya ce, "Tun yaushe kika fara al'adar?" Wani bazawarin tari ne ya taho mata bata san da zuwan shi ba. Da sauri ta riƙe tarin ta hanyar rufe bakinta gam tana kallon shi. Gashi kuma yayi alamar kamar nashi yayi maganar ba, kamar ba shi yayi maganar ba. Ƙasa ta yi da idanta ta kasa cewa komai. Ji ta yi ya sake cewa, "Ki tabbatar kafin auren mu kin shirya faɗa min lokacin da kike farawa da lokacin da kike gamawa, sannan yaushe kike wankan tsarki." Yana gama faɗa ta hange shi cikin wannan takon nashi na in sojojin sun motsa a kan shi. Baki sake ta maimaita kalmar "kafin auren mu", kenan ma yana son auren. Anya kuwa zan iya? Firgit ta yi ta sake kai duban ta hanyar falon Hajiya, amma tuni har ya shige. Yana shiga kuma ko kallon ta bai yi ba. Kamar yadda ya saba, babu sallama babu fara'a ya karasa yana kallon kujerar Alhaji, amma kuma baya nan. Tun kafin ya isa kusan Hajiya ya wani ɗaga hannu mata hannu irin na in ka haɗu da mutum akan hanya kuna kan ababen hawa, wato yar hannu. Kai tsaye ya sauke hannun shi ya ce mata, "Barka da zama." Ummi da tun da ya shigo dama take takaicin wannan ɗabi'a tashi ta rashin sallama, hararan shi tai, wato dai baya jin magana. Yanzu ma so yake sai ya ja mata bala'i sannan ya bar gidan. Lutana ma kallon shi yake, wato ita Hajiyar ta ma samu barka da zaman, su kuma ko oho ko. Juyowa yayi ya kalli Ummi ya ce, "Na jira ki ne, na jira ki ne ko zaki taho a motar ki?" Rarraba ido ta yi tana tsoron bashi amsa. Hajiya ta juye mata ta juye kanta. Lura da yayi da hakan ne yasa shi juya ya kalli Hajiya. Ganin tana hararen shi tana so ta ga gudun ruwan shi yasa ya kalle ta da kyau ce, "Shi kuma wannan hararen mai sunan shi?" A hasala Hajiya ta ce, "Ubanka, na ce ubanka." Mayar da fuskar shi alamun ko in kula ya ce, "To ba ga ki gashi ba."
Ya faɗa da nuna mata Lutunan da yake mamakin yadda Hajiya ke biyowa lamarin Ammar. Nuna shi ta da yatsa ta ce, kai bari ka ji magana ta ƙarshe, wallahi tallahi in ka sake zuwa gabana da wannan gaisuwar rashin mutuncin taka sai na ci ubanka nan gidan. Ammar, ni zaka ɗauka mahaukaciya? To wallahi ka kiyaye ni, idan ma ƙwanƙwamai ne a kanka ka sani na wasu dama naka sun shanye, kuma aure ne babu fashi, ko za ku mutu sai an ɗaura shi. Gyara tsayewa yayi da kyau ya ce, to wanda abinki Hajiya, na nuna miki bana son auren ne? Ba dai aure ne ba, to a ɗaura. Shawara kawai zan baki, ki gogar da jikar dabaran zama da ni, dai in ba haka ba wallahi za ta sake dawowa gaban ki ta tare. Aure kam ai ni shirye nake da a ɗaura shi ko yau ne, lafiya ta ƙalau wallahi, ina da ingancin da zan iya tafiyar da mace huɗu ma a dare ɗaya, ci da sha da sutura ba ta da matsalar su, saboda duk iyayenta masu kuɗi ne. Wannan haƙƙin ne kawai ba zan yi wasa da shi ba wajen saukewa. Tsayawa ya kamar an taka masa birki, ya ɗan juya ya kalli su Amaru da ke zaune suna kallon ikon Allah. Ɗoraye da Hajiya, kin manta da wani abu, tun ranar da aka haife ni ƙwanƙwamanki suka dawo kaina. Ciro gilashin shi yayi gaban aljihun rigar shi ya manna a idon shi ya juya. Lutunan ne ya miƙe fisgo rigar shi, hannu ya ɗaga da niyyar marin shi, sai Hajiya ta dakatar da shi ta hanyar faɗin bar shi. Kallon Hajiya ya saki riga Amar, shi kuma sai da ya gyara rigar ya wuce yana faɗin babu abin da dukan ku zai yi da bai yi min shi ba a baya. Hajiya kuma kallon Sa'ada ta yi, wacce ita fa take ganin duk rashin mutuncin da Amar ke yi mata ke ɗaure mashi gindi. Kafa ta yi ta harare ta ta wuce ɗakin ta da tunanin koya wa uwar tashi hankali sai ta ga ta tsiyar sha'ai. Alhaji na ɗan tattaki a gaba ɗaya gidan har ya isa bayan gidan. Tsayawa ya ganin Zaituna wacce abin duniya ya ishe ta tana kuka. Girgiza kai yayi dan ya san matsalar ba za ta wuce Hajiyar shi ce ta mata wulaƙancin da ta saba ba. Takawa ya fara yi da niyyar zuwa ya bata haƙuri, sai kuma ga Iya ta fito daga ɗaya hanyar da ke sada ka da bayan gidan. Da mamakin ganin Zaituna tana faɗin subhanallahi, Zaituna dama nan kika zo kika zauna, ina ce ina neman ki kika kama min ɗauke kujerun wurin nan mu share wurin, amma kuma shiru ta yi ganin Zaituna na kuka. Da sauri ta ƙaraso, Alhaji kuma ya tsaya kusanta, ta zauna ta dafa ta ce, Zaituna lafiya? Me aka miki ke kuka? Ɗagowa Zaituna ta yi ta kalle ta cikin goge hawaye ta ce, Iya, kamar mahaifiya na ɗauke ki, bayan iyayena babu wanda ke nuna min kulawa kamar ki. Iya, wani abu yana damuna na sosai a zuciyata, na ɓoye, na yi addu'ar Allah ya cire min, amma har yanzu babu sauƙi. Yanzu gashi wata masifar na neman kunno min kai. Iya, zan faɗa maki matsalata, wataƙila na samu sauƙin abin da ke damuna, amma iya dan Allah ya zama sirri tsakanina da ke, kuma bana so ki ga wata ta ko shirme na da haukana. Shawara kawai nake so ki bani iya. A jiya zuciya Iya ta sauke cike da dattako ta dafa kafaɗar ta tace, ni ma kamar ya na ɗauke ki Zaituna, ki faɗa min matsalar ki, insha Allahu za mu samu mafita, kuma zan fahimce ki da yardar Allah, sannan babu wanda zai ji maganar nan Zaituna. Gyara zama Zaituna ta yi ta fuskance ta Iya da kyau, ta kalle ta da idon basira ta ce, Iya, wani zunubi zuciyata ta aikata wanda ko a mafarki bai dace a ce na yi ba, bare kuma a zahiri. Dafa ƙirji Iya ta yi ta ce, ke yar nan, da kika aikata haka? Allah ya sa dai ba wani mummunan abu kika yi ba. Alhaji da farko juya ya tunda ya ta ce sirri ne kuma bai kamata a ce ya ji ba, amma jin ta ce zunubi kuma sai ya dakatar da shi. Zuciya kuma zunubi. Murmushi ya tsaya don ya san duk inda zancen zai je ba zai wuce maganar soyayya ba, sai dai yana so ya ji me yasa matashiyar ke tunanin zunubi zuciyar ta aikata, ko dai irin wahalalliyar soyayyar take, soyayyar da babu sakamako mai kyau a cikinta sai na wahala da dakon abin da baya amfanar da gangar jiki bare ita kanta zuciya. Don haka ya tsaya don jin matsalarta. Kallonta ta yi a maraice ta ce, Iya, mummunan abu ne kam, don idan aka ji za ta min alawadai, wasu kuma za su min dariya saboda ganin matsayina bai kai can ba, kuma ni ma na san da haka iya, jarabawa ce kawai wacce take neman tafi ƙarfina. Cike da tsoro Iya ta dafa ta ce, Zaituna, a sanin da na maki baka da wasu miyagun halaye, amma maganganunki sun dugunzuma tunanina zuwa kokonto da son jin zunubin da kika aikata. Faɗa min wani irin zunubi ne wannan? Cikin zubo da hawaye ta ce, Iya, na kamu da su son wanda bai kamata a ce na kamu da son shi ba, son mutumin da ba zai taɓa kallon ko da fuska ta ba bare ya ji wani abu mai kama da su a zuciyarsa a game da ni.
San mutumin da ko da a ce ya ce ni mai gata ya fi ƙarfi na saboda wasu dalilai. Iya, ban san ya zan yi ba, don Allah ki bani shawara. Cike da kulawa ta kalle ta ce, Zaituna, har yanzu a duhu kike saka ni. Ki fito ki faɗa min matsalar ki, kin manta na faɗa miki ke kamar ya ce a guri na? Gyaɗa kai ta alamar i kafin iya ta ce, don haka Zaituna, kar ki sare, ke fa ya mace ce, kina da damar da zaki so kowa kuma kowa ma ya so ki. Kar ki kaskantar da kanki har ki dinga ganin baki dace da samun soyayyar wani ɗa namiji ba. Ke ni fa na yarda da ƴata wallahi, tsaye da kyau haka zaune da kyau, har waye zai ce ma baya son ki? Ai ki kaddara ko ma waye, to shi yayi babban dace da har samun nasarar samun soyayya ki. Na haka faɗa min na ji waye shi. Cikin murmushin jin daɗi na yaban da iya ta yi mata, ta kalle ta soro ta ce, iya, abban Ammar ne, mijin Anti Sa'ada, Lutana Hassan Gaga. Har gaban iya sai da ya faɗi a wurin. Zaro ido ta yi lokaci ɗaya kuma dan kar ta sanyaya mata gwiwa ta ba daɗi, sai kuma ta wayance ta ce, haba dai, dama ai na faɗa miki ko ma wane ne shi yayi dace, ba ke ba. Ke baki ga bambanci da ke tsakaninku da shi ba ne? Da mamaki Zaituna ta kalli ta ce, wani irin bambanci iya? Lutanan fa na ce miki na gidan nan, mahaifinsa Ammar. Da yar harara ta bi ta irin ta shi ɗin fa kafin ta ce, to sai me? Tabbas yana da kuɗi da kuma ilimi, amma duk da haka akwai abin da ke ma kika fi shi. Me kenan iya? Cewar Zaituna da har yanzu take mamaki. Murmushi iya ta ce, kin fi shi ƙuruciya Zaituna, ke yarinya ce, shi kuma tsoho, hakan zai sa ba zai iya juya soyayyar ki baya ba. Rufe ido Zaituna ta irin wai kunyar nan tana faɗin, kai iya, Allah ba tsoho ba ne. Waro ido ta yi iya ta yi ta ce, iye, ka ji nan yarinyar zamani ko? To zan gani idan ba tsohon ba ne. Haɗa murmushin kan fuskar ta ce, iya, zan bar garin nan. Me barin gari? Me yayi zafi? Ke duk zafin soyayyar ne? Zaituna, kar ki halaka kanki mana, ki bi komai a sannu, kina kai kukanki wajen Ubangiji, ni ma zan taya ki da addu'a. Duk iya ta yi maganar nan ni tana kallon ta. Girgiza kai ta yi ta ce, iya, ba wannan ba ne matsalar, matsalar kawo mamu ce. Nan ta kwashe komai ta faɗa wa iya wanda ta ji suna tattaunawa. Kuka take sosai, iya na rarrashinta da cewa ta yi haƙuri, kar ta yi saurin barin gari tunda babu inda za ta je. Sun jima nan zaune suna tattaunawa har Alhaji ya bar wurin cikin matuƙar sanyin jiki. Ɗakin baccin shi ya shiga, ya zauna kan kujerar da bata da maraba da gado yana tunani. Haƙiƙa so wani abu ne da babu wanda ya bari, babu ruwan shi sai ya shiga zuciyar babba komai girmansa ya kuma gaura shi a ƙasa. Haka kuma ya shiga zuciyar matashi komai ƙuruciyar shi ya yi maganin wautar shi da rashin hankalin shi. Tunanin Zaituna da halin da take ciki ne ya tsaya masa a rai. Kawunta, amma baya tsoron mahaliccinsa. Yar ɗan uwanka da zaka nemi ka jefa rayuwarta a harkar karuwanci. Da wannan tunanin Alhaji ya jima zaune ya kasa yin komai har sai da ya samu tsayayye kuma gamsasshe shawara, sannan miƙe ya shiga wasu harkokin. Da safe bayan sun karya, Hajiya ta ce Lieutenant ya kira Colonel ya sanar da shi gobe za su je Gwaura neman auren Maryama. Haka kuma ya kira gwamna ya sanar da shi an tsayar da auren yarsa Amna. Yadda ta ce haka yayi, hakan ya sa Colonel da ya samu sararin aikin kiran da aka mishi ya ɗauko moto ya kamo hanya tare da masu tsaronsa a biye da shi. Tunda suka je asibiti ko aiki ya haɗa su Ummi ta ƙi yarda ko ido su haɗa. Ya fahimci haushi take da shi, abin da ya tsana kenan a duniya, yawan sakawa Ummi na fushi da shi yasa yake ƙara jin haushin Hajiya shi ma. Har lokacin tashin shi yayi shirya ya fito, har zai wuce ta gaban ɗakin inda ake kwantar majinyata sai ya hange ta tana cirewa tsohuwar da yasa a kwantar da ita saboda tana neman agajin gaggawa. Turo ƙofar yayi ya shiga babu sallama. Juyowa Ummi ta yi tana ganin shi ta ɗauke kai, amma saboda dokar aiki da kuma ba kowa ya san ɗa da uwa ba ne yasa cikin dakakkiyar murya a harshen Faransanci ta ce, "Doctor, har ka fito? Na ga lokaci ya ɗan ja kuwa." Sai da ya kalli robar ruwan ya kalli tsohuwar ya zauna bakin gadon kusa da tsohuwar yana kallon fuskar ta ya ce, "Kaka, ya jikin naki?" Kallon shi Ummi ta yi, wato ba zai kula ta ba dan ma ya samu ta mishi magana. Kwafa ta yi a cikin zuciyarta ta juya da wani ɗan kwano-kwano kuma shi ba faranti ba a hannunta wanda ake zuba 'yan magunguna da allurai za ta fita. Ji ta yi ya ce, "Madam, jira." Tsayawa ta yi ta haɗe wani abu a makoshinta kafin ta juyo da fara'a a fuskarta. A lokacin kuma tsohuwar ta amsa mishi da jiki da sauƙi likita. Fuskar dai ba yabo ba fallasa ya ce, "Ina fatan dai baki manta duk abubuwan da na faɗa miki kiyaye ba ko?" Cikin murmushi ta ce, "Ban mance ba likita." Miƙewa ya yi ya ɗauki abin sauraron bugun numfashi ya dinga ɗora mata a ƙirji. Ajewa ya akan farantin da ke hannun Ummi, ya ɗauki abin awon hawan jini ya zira mata a hannu ya ɗaure mata. Ya danna wani madani nan ma sai da ya samu sakamakon da yake buƙata kafin ya ɗan duba idonta. Katinta da ke aje kusan kanta ya ɗauka.
Ya duba tare da wasu 'yan rubuce-rubuce. Takardar maganin da ya bata tun farko ya sake nuna mata, ya ce, "Kaka, ki tabbatar an siyo wannan magungunan fa." Gyaɗa mashi kai ta ce, "Yaron nawa ma yana zuwa yanzu, zan bashi ya siyo." Murmushi ya mata wanda ya ba Ummi mamaki. Tana tsaye tana kallon shi, ya ɗan dafa kafaɗar ta ce, "Da kyau kaka, Allah ya sauke ya ƙara afuwa." Kallon Ummi ya ce, "Madam, idan yaron nata ya zo ku tabbatar kun bashi ya siyo maganin. Idan ya kawo ku nuna mashi yadda za ta yi aiki da shi, babu jinkiri. Daga bisa ne sai ku sallame ta, amma za ta dawo nan da sati 2." Ummi ita ta san kawai bura uba ce yake mata, amma haka ta daure ta yi murmushi ta ce, "Okay doctor, za a yi yadda ka ce." Wani ɗaura fuska ya ce, "Haka nake so." Cikin takon ƙarfi ya fita ya shiga motar shi. Da kallo tsohuwar ta bi shi, ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki likitan babu ruwan shi, Allah ya mashi albarka." Kallon ta Ummi ta yi a ranta ta ce, "Bala'i tsohuwa, dan baki san shi ba ne shi yasa kika ce haka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yadda nake cewa mu wani lafiya.